Fa turkashi. A yau ma dai muna tare da ɗan gwagwarmayan nan masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasashen Afirka baki ɗaya rankwacakwaf sun tsaya da ƙafafunsu sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi daga turawan mulkin mallaka. To a yau ma dai a sukwane a gurguje ya fito ya yi mana ƙarin haske bayan jawabin shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, kamar yadda muka sani, muka gani kuma muka saurara, inda ya fito fili ya feɗe biri har wutsiyarsa dangance da rikicin diflomasiya tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya da wasu makwabtan ƙasashen Nijar ɗin da wasu makwabtan ƙasashen Nijar ɗin da ma kuma uwa uba ƙasar Faransa wacce take ɗaure gindin dukkan al'amuran da suke faruwa. Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani dai ya yi bayani wanda a yanzu haka jawaban nasa suka yamutsa hazo. Wasu daga cikin 'yan Najeriya, ko mu ce marasa kishin arewacin Najeriya, suka kalubalanci wannan zance, da kuma fadar gwamnatin Bola Ahmad Tinubu su ma sun kalubalanci wannan zance. Haka zalika a yanzu haka dai Alhaji Bubakar Musa Garba ya fito a yanzu haka ya kalubalanci duk wanda yake ganin wannan zance na Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ba gaskiya bane, ya fito ya warware da bakinsa. Musamman ma Bola Ahmad Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ya kalubalance shi akan ya fito ya bayani wa 'yan ƙasa, kamar yadda Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya fito ya bayani wa 'yan ƙasarsa, sannan kuma ya fito ya fili free falo ba tare da wani shakka ba ko kuma shayin wani, ya bayanin nan a idon duniya. To suna buƙatar Bola Ahmad Tinubu shi ma da ya fito ya irin wannan jawabi. Kamar yadda za ku ji a yanzu haka dai Alhaji Bubakar Musa Garba ya mai da zazzafan martani tare da kira ga mutanen arewacin Najeriya, 'yan kishin ƙasa, 'yan kishin arewacin Najeriya da su tashi tsaye, domin akwai ƙalubale, akwai guguwa da take shirin tunkara arewacin Najeriya wacce Bola Ahmad Tinubu ke shirin tattagota da hannunsa da kuma bakinsa da ajihunsa. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar takaitaccen bayanin da Alhaji Bubakar Musa Garba ke ɗauke da shi akan wannan dambaruwa. Duk da dai ya ce a tara a raka a biyo shi a filin Afirka Mafarka a ranar Lahadi domin sake tukwane filin akan wannan muhimmin al'amari. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki a dukkan al'amuran mu, ya kuma kawo mana ƙarshen maƙiya. Da wannan zamu ce ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Nijar saman TikTok da YouTube, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin da sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in mun ga muhimman al'amura sun bujuro muke hutuwa mu faɗakar da al'umman mu a game da ƙalubalen da yake gaban mu. To Malam Kabiru, barka da gabatarwa, Allah saka maka da alkhairi da ƙoƙarin da kake yi na yaɗa wannan manufa tamu ta faɗakar da 'yan uwanmu na Afirka da suke cikin duhu. To zan yi tsokaci a game da wannan jawabi da shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani yayi a shekaran jiya. Ya fito ya yi jawabi a game da al'amuran da suke faruwa a cikin ƙasarmu ta Nijar kuma da kewaye. Ya bujuro manyan al'amura waɗanda suke nan suke ƙalubalantar mu, kuma wannan hakki ne nashi ya huto ya ma 'yan ƙasa jawabi a game da al'amuran da suke tunkaro mu. Wayansu 'yan ƙasa sun huto suna gani a bai dace ba a huto a yi maganar a waye waye a game da harka ta tsaro ko wani wane ne. A'a, wannan iya bisa kan harkar tsaron ma wanda suke strategy waye waye, sai kaga an gayyato wayansu a ce dakuta ne na waye, bari ya zo ya bada tsokacin shi, ya ka gani a bisa kan wannan haraka waye waye, sai su ɗauko mutanen su he a kawo yan BBC, he su kawo don su samu su ruɗa al'umma a nuna cewa a bai dace ba. Ya dace da shi shugaban ƙasa ya huto ya yi jawabi, ya yi bayani don ya gaya ma 'yan ƙasa mu horka daga barci, saboda su wa'ancan kin so suke mi barci, a yi shiru a ƙyale, in ya so ana ta tahiya sai an zo an cutar da mu. To gare ya huto kwado kwado free palo ya faɗi su wane ne suke nan suke mu zagon ƙasa don mu sani, mu tashi tsayin daka, mu kama jikinmu, kuma su wa'ancan 'yan ƙasashe mu gaya musu ga abin da yake faruwa a cikin ƙasar ku, don kar ku ga wani abu ya faru Ya je ya zo tsakaninmu, kuma har lokaci a'a ba mu haɗi muku ba. Wannan shine daidai, wajibi ne. Kuma a harka ta diplomasiya, in matsala ta faru, dole ne za a gayyaci wannan ɓangare, a gayyaci wannan ɓangare, a zamna a yi magana don duka 'yan ƙasashen biyu su san menene ke faruwa tsakanin ƙasashen su. Na farko, gashi da suna minista na harkokin waje ya gayyaci ita mataimakiya ta jakada na Najeriya, ta zo an mata bayani ga abubuwan da suke faruwa fa tare da ƙasar ku, ga abubuwan da ake mumu daga ƙasar ku. Ta ji wannan jawabi. Bayan haka shugaban ƙasa ya fito ya yi jawabi sosai na al'amura wanda a yau ba zan shiga ba duka gaba ɗaya abin da shugaban ƙasa ya bayani, saboda ya yi magana kusan awa guda. Sai a cikin hilin Afirka Mu Farka ku biyo ni, za ku sha labari, za ku sha fashin baki insha Allah wannan ladi in muna cikin masarai. Amma yanzu zan ɗauko ɗan tsokaci kaɗan a game da murtani da shi da su 'yan Najeriya suka maida da kuma hallo 'yan ECOWAS a game da nuna cewa a wai horon shi bata da hannu, wane ne wane ne, kaza kaza, suna ta kame kame, wanda daman su ai ECOWAS ba ta 'yan Afirka ba ce, ku gane. ECOWAS ta horon shi ce, ta horon shi ce. Horon shi wannan kora da aka mata, to yanzu ta ga hanyar waɗannan ƙasashe makwabta take nema ta shigo ta cuta ma waɗannan ƙasashe. Kuma 'yan Afirka ba za su taɓa wayewa da hannunku za ku zo ku rusa ƙasashenku, kuna shi kuna gani, a gama makwabci da makwabci faɗa, wani can bare ya zo ya shigo ya rarraba kanku. To da haka kan mulkin mallaka, da haka akan slavery, amma har yanzu ban ma ganiya masana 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 a yi ta kawo su kawai, ana ta hayaniya, ana ta shirme. Ha, ƙasashen Turawa mu mun je mu musu wannan. Turawa sun mallake mu, kuma har yanzu kwakwalen mu suna nan a mallake. Kuma wanda suke ba da matsala a cikin wannan tahiya, duk wanda suka kwankwaɗi boko, to su ne mafi jahilai ma a bisa kan irin wannan al'amura da suke faruwa. Kal ka ɗauko na a ce maka masani ne na bisa kan harka ta tsaro, masani ne na waye, duka masanan banza ne, ba abin da suka sani. Ha, to yanzu 'yan Najeriya wayansu sun hoto wai a wai mai magana da yawun gwamnatin Najeriya, a'a, ba shi ba ne sa'an General Abdulrahman Tchiani. General Tinubu, shi General Abdulrahman Tchiani ya ce a ƙasar shi ake, shi ne mai ƙasa, yanda General Tchiani yake mai ƙasar Nijar. Ba wani minista ba za ku hudo mun wani waye ya fito iya wani bayani a wannan zance da aka faɗi ba gaskiya ba ne, waye waye. Tinubun shekaran jiya ko jiya ne bayan General Abdulrahman Tchiani ya ba ya fito ba, ya an amsa waɗansu maganganu ko a bisa kan chat ne aka yi ko menene a bisa kan chat kin nan. In dai shi shugaba ne na gari sai ya ce eh, na ji abin da takwarana na Nijar ya faɗi kaza kaza, amma gashi zan ba ku hasken al'amari abin da ke faruwa. Tinubu bai ba magana, karnan shi ne kawai daga ciki kuma Hausa aka ɗauko waɗanda ba san ciwon kansu ba, su ne suka fito suka fara bayani a shugaban ƙasa wane ne wane ne, duka waɗanda su ba san ciwon kansu ba. Arewa ana kashe ku, kuma duk wannan matsala ta tsaro a arewa ta shafa, bata shahi kudu ba, bata shahi ba wannan gashi da suna yamma ba, babu, kawai sai ku ana ta kashe ku. Kuma mu da muke yan uwanku yan Nijar muna nema mu farkar da ku ga abin da ake muku, amma yan Najeriya nan sun gaza ganewa. Kaɗan daga ciki sun gane, alhamdulillahi, kaɗan daga ciki sun gane. A sun fito waya sun fara nuna a abin da General Tchiani ya faɗi ba haka ba ne, kaza kaza, su babu komai na wani cewa za su cutar da Niger a cikin wannan abu, babu wani zancen su ka horon shi kaza kaza kaza. Tinubun gashi wannan kai kawo da yake a horon shi ai ba banza ba ne yake yin shi, sai da yawokin wannan da su yan horon shin suka yi ƙoƙari shi ya riƙe ta, ba banza ba ne, amfani suke da shi. Bakin mutum ina kullun ƙwaƙwalwa bakin mutum a daƙile take. Sai an huto yanzu an ce wannan gashi nan shi makurankin da kan shi yake cewa ya sa su Tinubu yan sai dawo su kai ma Nijar kaza, in ba su ɗauki matakai ba to su suka sani, iya musu barazana, iya musu waye. Sai ku huto kuma ku kareta ku ce a wai wai ba haka ba ne, waye waye kaza kaza kaza. To wannan zancen gaskiya al'amari shine Tinubu ya huto a game da abin da Tchiani ya huto ya bayani, ya huto a matsayin shi na shugaban ku ku 'yan Najeriya. Tchiani ba sa'an waɗansu ministrori ba ne na Najeriya da za su huto ce a abin da Tchiani ya faɗi ba haka ba ne kaza kaza. Tinubun shine shugaban ƙasar Najeriya, ya huto muku bayani mana, ya huto muku bayani. Ɗan arewa duka yawanci da yawa an saye su, suna nan da hannunsa ake rugurguza ƙasar su. Daman Tinubu kuɗi ya saye ku, ya ba ku kuɗi, ya ba ku taliya, ya sayi har daga malamai. Malaman kuma wanda suka je suka yi musulun musulun sun yi shiru da bakin su. Duk 'yan ƙungiyoyin nan na addini ya saye su. Malami duk wanda dama in ka koma mai kwaɗai, to ba yanda za a yi ka fito ka faɗi gaskiya.
Malaman daga nan har araman wannan alarammomi sun huto suna mushi Allahumma Tinubu, Allahumma wane ne, bid'o'i iri-iri da sunan kuma a sunna ce ake yi, waye waye kaza kaza. In wa'ansu ɓangare ne wa'anda ba wannan kin ba suka huto suka yi, a ce a kaga wata sabuwar bid'a. To wannan waɗanda suka kai malamai masu daraja waɗanda da ana ganin kimar su suka fito suka shiga cikin wannan abubuwa na Tinubu Tinubu, aka ba su kuɗi aka saye su, yanzu sun yi shiru da bakin su. Ana na ana ruguza ƙasar ku. Malamai ba su ba suke haskaka al'umma. To amma yanzu malaman sun zamanto masu kwaɗai da yawa daga cikin su, illa marahim rabbi. Da kuke cewa ƙarya ake zargi ake waye banda hannun wannan gashi da suna gwamnatin Najeriya a cikin harkar wannan rashin tsaro a Najeriya, ga malamai suna faɗi na Allah, ga Murtala Asa da iya faɗi, ya huto ya ce a kai shi kotu. A ya ce wanda yake mataimakin ministan tsaro na Najeriya ya ce hal mota ya saya ya ba 'yan ta'adda, iya kiransu su ta yi fada shi, ko ba haka ba? Wa ake ce mishi Bello Matawalle. To duk ba ya faɗi ba, sama ta faɗo. Kun san abubuwan da suke faruwa, gashi nan ana ruguza ku da hannun 'yan arewal bara gurbi waɗanda ba san ciwon kansu ba, kawai duniya ce suka sa gaba. Ana nan ana kashe ku, ana kashe ku. Yanzu a shekaran jiya ma sai da aka zo aka yi bama bamai, ruwan bama bamai na sama na drone, aka kashe bayin Allah, kamar yadda a Kaduna Tudun Biri aka kashe waɗansu bayin Allah suna maulidi. Haka ake kashe ku, ana muku ɗauki ɗaiɗai, kuna nan ba ku san ciwon kanku ba. Kuma a lokacin da ake hutuwa, mu ƴan uwanku muna faɗakar da ku, arewa ce ake so a shahe, kun gaza ganewa. Wannan program kin, wannan manakisa ta horon shi ita ce har yanzu tana nan. Horon shi Biafra ita ke da hannu dumu dumu. To a yanzu sun samu wani wanda yake dama shi ma tsohon dan mafiya ne. Tinubu case kin shi na mafiya iya nan America, Illinois iya nan Chicago, a nan New York iya da case. A duka gashi nan haraka ta fraud, a haraka ta ƙwaya, haraka ta wane ne, ba wani abu ba ne na sirrin, duk ku je ku buga yanar gizo. To irin wannan mutumin shi kuka ɗauko Najeriya, musulmi suka je suka yi ta mishi wannan, ana mishi addu'a, Allahumma Tinubu, Allahumma ati Tinubu mulkun Najeriya, waye waye kaza kaza kaza, aka yi ta yi. Kuma kash, wannan wai malaman duka wai sunna ake yi, waye ake yi, kaza kaza, duniya kawai aka sa gaba. To mu za mu fito karar mu gaya muku gaskiya, karar firi falo, ba wani kwana kwana. Yan arewa ku tashi da kanku, na rantsi da Allah ku tashi da kanku. Guguwa da take tunkaro ku ba karama bace. Tinubu zai ta kareta, zai ta kareta, sai lokacin da kuka ga arewan ta watse, a lokacin za ku zo ku yi tagumi. Kuma ba ku da wa'yansu ƴan uwan da suka huce ƴan Nijar. Ai na ji wa'yansu daga Ibo da wani waye sun fito su ma suna a wane ne, a bai kamata ba shi wannan shugaban kasa na Nijar da ya fito wani waye allegation ne, waye allegation. Tinubu ya fito, tunda allegation ne ya fito. Tinubu ya zo ya yi ya ba da jawabi ga ƴan ƙasa, ya zo ya ba ku jawabi ko ƴan Najeriya, eh na ji takwarana na Nijar ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. Tinubu ya zai ya taka kawai Nijar mana in iya nema a sasanta ko a waɗansu abubuwa. Tinubu ai bai taɓa ba, tun da ya hau ikon shi ya san ina hanyar Nijar ma take, shiga nawa ya horon shi, shiga nawa ya Ingila. A kuma Amurka a nan suka faɗi suka ce Tinubu suna amfani da shi, agent ne, foreign agent ne. Ku 'yan Najeriya ba ku sani ba, ku je ku yi bincike, ku hau yanar gizo ku buga Tinubu case in America, ku buga, ni na gaya muku, ku sa case kin shi with DEA, with CIA. A agent ne kuka ɗauko musulun musulun aka je aka jefa muku shi. Allah kyautata 'yan Najeriya, ku tashi da kanku. To yanzu gashi an je an kashe waɗansu, drone ya je ya kakkashe waɗansu bayan Allah, wai da sunan wai 'yan lakura suke nema. To shine sai Professor Yusuf Usman ya ce dan mi ba su sabkowa daga ƙasa su je su yaƙe su tunkare su. Amma yanzu yaƙin ma sojojin na Najeriya ba za su iya ba, saboda kawai abubuwa yawa na corruption da abubuwa sun yawa, sai dai a je a afka ma bayan Allah a kakkashe su. Tudun Biri wajen kusan mutum 80, sama da 80 aka kashe bayan Allah 'yan maulidi, aka sa iyalinsu cikin damuwa da darura. Yanzu an je an sake kashe wa'ansu. Haka za ku tsaya 'yan arewa? Ina shugabannin arewan suke wai? Kash, ina suke? Allah saka ma da Naja'atu da alkhairi da ta yi bayani, ta ce ina maza irin su Yakubu Gowon, irin su TY Dan Juma, lokacin da aka zo aka kashe Sardauna suka tashi suka ɗauko fansan arewa. Ga masu ɗauko fansan arewa can a lokacin nan. Amma a yanzu wannan operation fansan arewa, operation kashe arewa ce ake muku, operation kashe arewa, ana ta kashe ku, ana ta kashe ku. Gwamnatin suna nan, waɗanda suke 'yan arewan, 'yan gwamnatin corrupted suna nan, sai son kuɗi, sai son duniya. Wannan ta'addanci da ake na Najeriya, kashe mu raba ake da gwamnatin Najeriya da 'yan ta'adda. Inda 'yan Najeriya gwamnatin suna da wilkin su kawo end na wannan gashi da suna banditry da sauransu, kamar yadda General Sani Abacha, Allah ji karan ce 24 hour yayi yawa.
To tunda demokradiyya ta shigo Najeriya ta shiga tashin hankali. Mulkin waɗannan duka da suka yi na su Gawan, kullum ina jinjina ma Gawan. Me yasa yawanci yau a Najeriya baka ji 'yan arewa suna da dan iya Kirista? Wannan ina ga shi ne yasa. To Kirista ne shi kuma ɗan arewa ne, kuma mai kishin arewa ne Yakubu Gowon. Yakubu Gowon ya samu ƙalubale iri-iri. Shekara 9 ya iya mulkin Najeriya, amma a shekara 9 nan da ya yi shekaru 30 da kai na demokradiyya, alherin da ya kama Najeriya. Alheri ba za ka kwatanta ba shekarun da Yakubu Gowon ya da duk sauran shekarun da waɗannan masu mulki na demokradiyya suka zo. A su Abacha sun yi iya gwargwadon su. A to IBB ya yi iya gwargwadon shi. To akwai wayannan mutane suna nan a zamanin 'yan arewa. A yau a ce arewa ita ce ta koma haka, ta koma haka. To wannan abin akwai takaici. To don haka wannan Tinubu, maganar da Tchiani ya yi, shi ya kamata Tinubu ya fito ya karyata, ce General Tchiani karya yake. Ga Boko Haram kin ga su nan a lakca da an sani. Boko Haram kin me yayi har ya kai aka samu Boko Haram a Najeriya? Ba sakaki ba ne, bad governance ya kawo Boko Haram a Najeriya. Mu a Nijar yanzu akwai wani dan ta'adda da ya je sansani ake sai da mutane? A arewa ake sai da muku mutane, ana kashe mutane, ana zuwa gidan mutane a yi fyaɗe da matan mutane, mata a masallaci a kai su a neme su. Babu irin bala'in da ba a yi a arewa. Malaman suna nan, gwamnatocin suna nan na 'yan arewan, komi gashi nan ya gaza ci gaba. To ku zargi kanku mana, ha, ku zargi kanku. To sai kun tashi da kanku 'yan arewa, wallahi sai kun tashi da kanku. Tinubu in kuka bar shi kuka yi shiru, mu abubuwan da muke gargada ku, wallahi Allah sai kun yi nadama. Ku tashi da kanku 'yan arewa. Kuma Tinubu shi zai ba General Abdulrahman Tchiani amsa. Ba ruwanmu da wani minista na waye mai magana da yawun waye. Mana huci ne. Corruption ce ta yi yawa a Najeriya, corruption ce ta yi yawa. Tinubu baya da gaskiya, manafiki ne. Ya fito ya magana mana. An zarge shi, ya fito ya magana. General Abdulrahman Tchiani shugaban kasa ne, shine shugaban ƙasar Najeriya, shi zai fito ya magana. Ba wani minista ba zai turo a mu tsakaninmu da Nijar yan uwan juna ne, waye ba za mu yi ba kaza, baya yiwa a yi kaza, a yi waye waye, muna harkar tsaro. Ya za mu yi wani harkar tsaro wani tare da Najeriya? Corruption ta yi yawa a Najeriya. Sojojin da kansu suka ce ba a ba su salary, ba a ba su kaza, ba a ba su kaza. A Manjo Hamza Al-Mustapha, Allah saka mishi da alkhairi, ya ce yanzu ya ce sai an yi reform, ya ce ko a bisa kan haraka ta sojojin Najeriya, ya ce yanzu ba su da wannan kamar irin lokacin su da suka yi, ya ce kamar yadda yan sanda duka wannan duka ɗaya suke yanzu. Yanzu ba gashi ba su iya tunkara su lakuran daga sama, kawai suke ta kashe bayan Allah. Kawai daga sun ga wani dan taro ba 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 sai su buɗe musu bama bamai su kashe su. Kuma da gangam suke, ayan arewa suke kashe. Su je kudu man su yi ta kashe su. Yan kudu sun yarda, Yarba sun yarda, ku za a yi ta kashe ku. Kuma mu da muke tashi muna haska muku al'amura, wai sai ka ga wa'ansu wanda kawai yan arewa ne san ciwon kansu ba, wasu na gani a an musu katsal, an yi katsalan dankin, ni dan arewa ne. To Allah sa mu dace. To zan dakata daga nan. Akwai abin takaici, harka wannan ta tsaro ta Najeriya da hannun magabatanmu na arewa, ha, da hannun magabatanmu. Kuma malamai ku tashi, ku daina kwaɗai kuna bin Tinubu, ku tashi ku huto ku faɗakar da al'ummarku, ku tunkari Tinubu gadan gadan. Allah saka ma da Solomon Dalung da alkhairi, tsohon minista ne a wannan gwamnati na Buhari. Ya fito ai yayi bayani, ya ce Tchiani yayi gaskiya da ya fito ya magana, ce Tinubu ya kamata ya fito ya ba Tchiani amsa. Eh, barista Solomon Dalung, ai kun san shi, dan gwagwarmaya ne mai faɗin gaskiya. Wayannan iri-irin mu ne wanda ba sa tsoro, ƴan amutu ne. To wannan shine magana. Kuma kun ji yanda Naja'atu ta ce, ta jinjina masu Yakubu Gowon, su TY Dan Juma, Theophilus Yakubu Dan Juma, wanda shi ya je kamo wannan Ironsi a lokacin suna jin haushi tun da Ibo wannan an yi falan ne aka samu aka je aka yi kisa na gilla, aka kashe Tafawa Balewa, aka kashe gashi da suna Akintola, aka kashe Sardauna. Ha, to yanzu kuma suka yi na ɗaukan fansa, suka je suka kamo abin ne, suka kamo Ironsi. TY Dan Juma ya ce tuni na damko shi, suka tayi suka tuɓe shi, suka zane shi, kuma suka bindige yanda aka bindige Sardauna. Najeriya a hannun mu take, tarihin ta ni kun gani na san shi a kaina. Yanda na san Najeriya haka na san Niger, kuma na ce muku ni dan Niger ne kuma dan Najeriya ne. Kakannu na yanzu haka diya akwai su a Najeriya. To dan me ba za mu je takaici muna gani ƴan uwanmu ana kashe su? Dan me ba za mu ji takaici ba, mu tashi mu ce ma ƴan uwanmu su tashi mu haɗa kanmu? A kan Tinubu ya je ya kawo mu bala'i, kuma iya nan iyaka bala'i. To insha Allah zan dakata daga nan. Wannan dan ƙaramin tsokaci ne da na yi. Har ran Lahadi ku biyo ni a bisa kan hilin Afirka mu farka. Insha Allah za ku ji fashin baki a game da maganganu masu tsada da shugaban ƙasar Nijar General Abdulrahman Tchiani, kuma in waye ma ƴan uwana na Najeriya da kai.
Wallahi kalubalen da yake tunkaro arewacin Najeriya ba ƙarami ba ne. Guguwa da take tunkaro arewacin Najeriya ba karama bace. So ne ake a tarwatsa arewacin Najeriya da Nijar. Mu tashi da kanmu. Eh, arewacin Najeriya nan da Nijar guri guda ne, kal kurka a alaka ta waye waye, jini guda ne. Ku hudda wannan daga kanku, ni shi nake so in hudda muku da kwakwalwar ku 'yan Najeriya. Ni ban da ganin bambanci tsakanina da ɗan Najeriya. Uwa ɗaya uba ɗaya ne, gida guda ne. Shine nace muku har dai ran Lahadi insha Allah ku gyara zama, ran Lahadi ku biyo ni a bisa kan hilin Afirka mu farka. Zan dawo bisa kan wannan jawabi da duka al'amuran da suka kumsa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan arewa mu farka. Sai an jima.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.